Bayan shigar da ƙara a kotun ɗaukaka ƙara da ke Abuja, wanda jam'iyyar hamayya ta PDP suka yi, wanda suke ƙalubalantar zaɓen gwamna Comrade Dr. Nasir Idris. A jiya ne dai kotun ta yi watsi da ƙarar, lamarin da kotun ta ce ta gamsu tare da amincewa da hukuncin da kotun sauraren ƙararrakin zaɓe ta yi a matakin farko, wato tribunal. Bayan fitar da wannan hukuncin kotun ne, dandazon al'ummar jihar Kebbi suka yi taro a gidan gwamnatin jiha domin nuna murnar su tare da farin cikin su na samun wannan muhimmiyar nasara. Kazalika, gwamna Dr. Nasir Idris ya bayyana farin cikin shi yayin da yake wa manema labarai ƙarin haske.
Yau muna godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya sa yau rayuwarmu ta kawo nan, a Allah ya gwada mana yau kotun appeal da ke Abuja ta yanke shari'a kuma ta ƙara tabbata muna kujerar mu da tribunal ta tabbata muna. A wannan abun mu ba mu yi mamaki ba, saboda mun yarda da cewa Allah shi ka al'amari, kuma mun yarda cewa wani rigima, wani zage-zage da cin zarafi ba zai iya kawo nasara ba, amma mun yarda cewa Allah shi ka kawo nasara kuma ya kawo mana ita. Muna godiya ga masu shari'a na Najeriya bisa ga tabbatar da gaskiya wadda al'ummar jihar Kebbi suka yi. An yi zaɓe, kowa ya san yadda aka yi zaɓe, aka ƙare zaɓe, aka tabbatar mana da kujerarmu, aka je tribunal, tribunal ta ce a'a, mu adda kujerunmu. Yau gashi an je kuma Court of Appeal, kotu ɗaukaka ƙara, kuma ta tabbata mana kujerunmu. To wannan abin murna ne da kuma ci gaba ga al'ummar jihar Kebbi. Kuma muna son mu tabbata ma al'ummar jihar Kebbi cewa duk da wasu suna ganin cewa a'a, ba za mu iya ba, to mun san Allah bai baka shugabanci shi rabu da kai. Wayanda duk suka yi shugabanni a wannan jiha a Najeriya, kowa Allah ya ba shugabanci, to Allah zai taimake shi. In dai tsakani da Allah yake yawan su wani shugabanci, Allah zai taimaka masa. Kuma mu bakin gwargwado abinda mun ka fara, Allah ya fitar da mu kunya. Wanda suke ganin ba za a iya ba, to an yi wata 6 da mun ka fara gwamnati, an ga abubuwa na alheri wanda mun kai. To wannan abin ba an yi shi ne kai ba sai da haɗin kan a majalisar dokoki, majalisar zartarwa da fati da kuma mutanen jihar Kebbi. Ba wanda zai iya mulkin shi ɗai. Shi yasa ko Turawa da suka zo da sha'anin harkar mulkin Turawa, sun yarda da shugabanci, sun yarda da kuma waɗanda za su kama a yi shugabancin. Saboda haka muna godiya bisa ga wannan haɗin kan da aka basuwa. Muna da yaƙini cewa wannan shari'ar da aka yanke yau, muna da yaƙinin cewa mutanen jihar Kebbi su ji daɗi. Kuma a wannan gwamnati Allah ya taimake mu muna shugabancin ta, kuma Allah ya sa mutane suna ba mu haɗin kai, ba wai kawai 'yan jam'iyyar mu ta APC ba. Akwai wasu waɗanda suka fito da wasu jam'iyyu daban-daban, suna ganin abubuwan da ake yi na alheri, su ma sun ga cewa a kai, bari mu aje abin nan, wannan gwamnati tana yin abin da ya kamata, bari mu goya mata baya, mu aje harkar adawa. Wasu suna ta maganganu cewa an kashe su tribunal, sun kaje appeal, za su karɓi kujera a appeal. To yau appeal ta ƙare kuma ta yi abin da ya kamata, kuma sun wa mutanen jihar Kebbi adalci. Mutanenmu da aka zo daga wurare daban-daban domin mu wa juna murna da wannan nasarar da Allah ya bamu. Muna tabbata ma kowa za mu yi ƙoƙari mu ci gaba da yin adalci, mu yi ma mutane adalci Allah ya da bakin gwargwado, a tabbatar da cewa ko ina an taɓa ayyuka na alheri a cikin wannan jiha. Na sha faɗa. Za.
Mu yi ƙoƙari mu tabbatar da cewa duk hanyar da za a bi a samu abubuwa na alheri waɗanda za a zo a yi ma al'ummar jihar Kebbi, Allah so za mu bi waɗannan hanyoyi.
Bugu da ƙari, gwamnan ya yi kira ga 'yan jam'iyyar hamayya ta PDP da su ba da goyon bayan su tare da haɗin kai domin a ƙara ciyar da al'ummar jihar Kebbi gaba.
Wayanda kuma suka yi ƙaranmu, yau Allah ƙaddari an yanke wannan shari'a. So muna kira gare su, duk wanda an da kishin jihar Kebbi, in dai 'yan Kebbi aka so, to kowa ya zo ya kama domin a ciyar da jiha gaba. Wannan jiha, jiha muke ba mu da wata jiha wadda muke gudun gaba da ita wadda ta wuce jihar Kebbi. So in ko da gaskiya ake yi, al'umma ake so, to ga haske ya bayyana, a taho a kama a ciyar da jiha gaba.
Bayan kammala taron dai, mun samu nasarar zantawa da wasu masu ruwa da tsaki wanda suka hada da shugaban hukumar kula da al'amuran ƙananan hukumomi, Alhaji Mansur Shehu Mamsa.
Alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi rabbil alamin. Godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki da nuna mana wannan rana da kotun ɗaukar ƙara ta tabbatar muna da abin da jama'ar jihar Kebbi suka taru suka zaɓa. Ba shakka wannan rana ta wadda ta shiga cikin tarihi, wannan rana ce wadda ba za mu taɓa manta da ita ba. Saboda dai muna godiya ga Allah subhanahu wataala, muna godiya ga jama'a, a lahirin mutanen jihar Kebbi, sannan kuma muna ƙare ma mai girma gwamna fata alheri. Muna fatar wadda ya fara, Ubangiji Allah ya tabbatar da alheri har zuwa ƙarshen mulkinsa. Ubangiji Allah ya bar jagora abin gada ya fara na alheri a cikin jihar Kebbi, Allah ba shi iko ci gaba da shi har zuwa ƙarshe.
Ya kake ganin kiran da mai girma gwamna ya ma 'yan jam'iyyar adawa da su taho su haɗa hannu domin a ciyar da jihar Kebbi gaba?
Wannan daidai ne. Ai a ko'ina cikin duniyan nan, dole lokacin aka yi siyasa aka ƙare, to za a samu wanda suka ci nasara, za a samu wanda ba su samu nasara ba. Amma abin da a ce annan shine, idan har mutum ya hito siyasa ne saboda ci gaban al'ummarsa, to ya kamata in Allah bai bashi ba, to ya da hannu da waɗanda Allah ba nasara don a samu ciyar da wannan jiha gaba. Saka abu na mai kyau ga mai gwamna wannan ɗan siyasa ne, ya goge a fannin siyasa kuma ya goge a fannin hulɗar jama'a.
Shi ma dai shugaban ma'aikatan gidan gwamnatin jiha, Barista Attahiru Maccido, ya yi nashi tsokaci kamar haka.
Eh, to duk wanda aka kai karar kotu, sannan kotu ta yanke hukunci cewa shi ne mai nasara, ai dole je daɗi. Amma mu da yake masanan shari'a, mun san cewa haka za ta kaya. Ba wani abu ne wanda zai dama waɗannan mutane ne suna yin sa domin su yi amfani da ita na ƙara riƙe sauran 'yan jama'ar da suka rage musu. Amma in ba don shi ba su da dalilin zuwa kotu. An yi zaɓe dai, an kada su zaɓe da ƙuri'u masu yawa. Jama'a Kebbi sun nuna wa suke so, ƙaura suke so. To don haka sun dai je kotu su ɓanna lokacinsu, su ɓanna namu lokaci. To kuma ba su iya ɓanna mana lokaci, don in kuka dubi abinda mai girma gwamnan jihar Kebbi ya yi cikin wata 6, an daɗe gwamnatoci ba su samu irin wannan nasara irin wanda ya samu ba. Don haka shi shari'a bata koda shi ba, don mun san cewa ƙarya ce, busa kura ce, sun dai rasa abin da za su yi, shi yasa suka fito suka yi wannan. Alhamdulillahi, dukan jama'a duniya ta gani, mutanen jihar Kebbi yanzu duk wani soki burutsu dori dodo da ake muku sun gani, sun gane, wani bai koma faɗa musu zancen ƙarya.
Haka zalika, kwamishinan ma'aikatar shari'a, Barista Honorable Junaidu Bello Marshall, ya ce ba su yi mamakin hukuncin da kotun ta yi ba, domin kotun farko ma irin hukuncin da ta yi kenan. Junaidu Bello Marshall ya kuma ƙara da cewa.
Kasan ita doka ta ƙasa ta ba kowane ɗan ƙasa dama, idan aka yi zaɓe ya ji cewa bai gamsu da wannan zaɓe ba, ta ba shi damar cewa yana da damar da zai je kotu domin ya gabatar da ƙorafin shi, kotu ta diba ta gani cewa wannan ƙorafin nashi haka yake ko ba haka yake ba a gabanta. To kotu da ake saka ƙara ta ƙasa ta duba, ta tabbatar da cewa zaɓen da aka yi ya yi daidai bisa ga ƙa'idodin da doka ta tanadar. Don haka waɗanda ke ƙara suka ga cewa ba su aminta da wannan hukunci da wannan kotu ta yi ba.
To alhamdulillahi, ita doka tana aiki ne da abubuwan da suka dace a yi da shi, don haka ta ba da damar cewa mutum na iya ɗaukaka ƙara zuwa kotu ta gaba. Wannan dalili ne na wannan dama da suka samu suka je kotu ta gaba domin su gabatar da ƙorafe su kan hukuncin da kotu ƙasa ta yi. To kuma ita wannan kotu yau, cikin ƙaddarawa Ubangiji, ta duba waɗannan ƙorafe-ƙorafen su, ta ga cewa ba su da tasiri bisa ga hukuncin da kotu ƙasa ta yi da zai sa su walwala hukuncin da kotu ƙasa ta yi. Don haka kotu ta yi watsi da wannan ƙara ɗin. So abu ne wanda yake an bi ƙa'idodi na shari'a, kuma doka ta ba da dama a yi haka. Don haka aka yi wannan abu har kotu ta tabbatar da cewa dai zaɓen da aka yi ma His Excellency Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu halattaccen zaɓe ne bisa ga yadda doka ƙasa ta ba da damar cewa a yi zaɓe a kai. Kuma ta tabbatar da cewa a aikin da ma'aikatar zaɓe ta yi ta INEC ya daidai bisa ga yadda doka ta tanadi cewa a yi shi. So abin da ya faru kenan yau, kuma muna jinjina ma wannan kotu bisa ga wannan hukunci da ta yi, kuma muna roƙon Allah ya tabbatar da alheri ga dukkan al'amuranmu.
Honorable Dauda Muhammad Sakaba, shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Sakaba, yana daga cikin waɗanda suka tofa albarkacin bakin su. Dauda Muhammad ya kuma yi jawabi kamar haka.
Hakikanin gaskiya, abubuwan duk da muke tuhuma duka sun faru, domin shi kowane lokaci mai gaskiya mai gaskiya ne. Ƙaura ko gobe aka ce kotu ta ce a sake zaɓe, a sake zaɓe, ba ila shakka ƙaura za a sake. Amma muna miƙa godiya mu ga Allah Subhanahu Wata'ala da Allah ya kawo mu wagga rana ta yau, da waɗanda suke ganin cewa ai musu ba daidai ba, da waɗanda aka wa da daidai. Yadda shi mai girma gwamna ya yi kira, in dai ka sa jiha Kebbi a gaban ka, ci gaba ne na jiha Kebbi kake so, to don Allah ku zo ku ba da shawari, ku kawo naku gudunmawa domin a zuwa ciyar da jiha Kebbi gaba. Domin ƙaura mutum ne wanda yake son ci gaban jiha Kebbi, mutum ne wanda yake son al'umma ta na talakawa. To idan mutum ya ce ya koma gehe, ba wata kutun gwila da zai ima wannan jiha Kebbi, domin jama'a suka zaɓe shi, kuma jama'a ke ba shi shawara. Ido mudu ne, ko ku ku nan gidan gaɗai ya ishi mutum. Ba gayya aka yi ba, ba kira aka yi ba, amma babu sako sako na cikin jihar Kebbi da ku gani cikin gidan gaba. Wannan abu kawai ya isa ishara. Muna godiya ga Allah Subhanahu Wataala da Allah ya sa ita judgment da aka yi a tribunal suka ce ga hukunci, sannan kuma su kuma yan uwan wa'ancan da ban kira sunan su suka ce ba su gamsu ba, suka ƙara daga ƙara zuwa ga appeal court. Ita ma appeal court ta ƙara tabbatar da wannan hukuncin nan da kotu ta farko ta yi, ta kuma hau. To har gobe hajibi muna sa ran ko kotun kolin kolin za su tafi, muna tuma insha Allah ita ma za ta ƙara tabbatar da haka, ba don koyi ba, saboda gaskiya da riƙon amana da kuma tsare mutuncin mutane da kuma addu'o'i da mutane suke yi. Domin tun ba yau ba, jihar Kebbi an yi addu'a, wanda ya alheri Allah ya tabbatar da shi. Ƙaura ba gwamna ya biɗa ba, wannan ɗaya isa ka ishara. Ƙaura kowa ya sani abinda ƙaura nema, form rep ya so ya nema, amma Allah da iko shi ya juyar da maganan nan, ya juyar da maganan nan, sai gashi an neme shi zai takarar gwamna. To wannan kadai ya isa ishara, zaɓi ne na Allah, na addu'a ne namu. Abin da alheri Allah tabbatar da shi, kuma abin da alheri kuma Allah ya tabbatar da shi. Abin da an naka, abin da an naki, abin da an naku, abin da an namu, mu zo mu taro mu ba su shawara, mu cire jiha Kebbi gaba. Allah zauna ƙasar mu lahiya.
Ƙarshen wannan rahoto kenan. Yahaya Abubakar, labarun IMS daga jihar Kebbi a Najeriya.